Cikin yardar Ubangiji, Asabar ɗin da ta gabata da yammaci a wannan rana, a gidauniyar mai martaba ta tunawa da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ta gabatar da taronta na shekara-shekara ƙarƙashin shugabancin mai gidauniya Alhaji Abdullahi Ado Bayero da sauran 'yan kwamitin gudanar da wannan gidauniya. Sun gudanar da taron su na jawabai wanda suka saba yi kowace shekara don tunawa da gudunmawar da marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya bayar wajen ci gaban al'adun masarautar Kano a babban ɗakin taro na makarantar koyon shari'a, wato wadda aka fi sani da Legal, wadda take nan birnin Kano. Taron ya samu halartar manyan baki daban-daban daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, tun daga masarautar Kano da kuma wakilci daga sauran masarautun da suke arewacin Najeriya baki ɗaya. Waɗanda suka gudanar da kyawawan bayanai akan rayuwar marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da kuma irin gudunmuwar da ya bayar lokacin da yake raye wajen ci gaban al'adun masarautar Kano sun hada da Alhaji Bello Sani Galadanci, shine mai gabatarwa a wajen wannan taro, sai Alhaji Nu'uman Barau Dan Batta, babban bako kuma shugaban dattawan gidauniyar, wato Ajiyan Kazaure, wanda ya yi jawabi da bayyana ire-iren kyawawan halaye irin na marigayi mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Sai kuma Alhaji Mansur Dattu Rufa'i, mai jawabi na musamman a wannan ɗakin taro da aka gudanar da wannan taro na shekara-shekara, wanda Allah ya sa ita makarantar Legal ita ce ta samu wannan albarka ta karɓar wannan taro. Sai kuma Alhaji Yayala Ahmad, tsohon babban sakataren fadar gwamnatin tarayyar Najeriya kuma shugaban shi wannan taro da aka gudanar, shi ma ya yi bayanai kyawawa a bebaɗan tunawa kuma waɗanda har suka sa waɗansu zubar da hawaye dangane da tunawa da marigayi mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da irin gudunmawar da ya bayar wajen raya al'adun fadar ta masarautar Kano. Babban mai gudanarwa Alhaji Balarabe Ahmad Balarabe, wanda shi ya yi ta kai komo tare da Alhaji Nasiru Wada Khalil wajen ganin cewa wannan taro ya kai ga gaci, kuma cikin yardar Ubangiji mata da maza sun halarci wannan taro, kuma da 'yan jaridu da kuma a waɗanda ake ma iya ganin su a akwatin ji da gani, wato talabijin kenan, sun halarci wannan taro domin haɗa rahoto, kamar yadda gidan rediyo Garanti ma ba a bashi a baya ba wajen tattara wannan bayanai domin a yaɗa wa al'umma su san cewa har yanzu gudunmuwar da Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, ya bayar domin yaɗa ci gaban al'adu a fadarsa ba za ta kare ba daga nan har Mahadi ya bayyana. Muna addu'ar Allah ya jaddada masa rahama, kuma Ubangiji Allah ya sa a samu waɗanda za su koyi da shi ba ma a masarautu kaɗai ba, a ko ina a faɗin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da arewacin ta baki ɗaya. Alhaji Nasiru Wada Khalil, barka da shigowa cikin ɗakin yaɗa shirye mu, kuma irin gajeren bayanin da na yi dangane da komai dai kai ne mai gayya mai aiki, za a ji daga bakinka. Barka da shigowa ɗakin
Mai aikin dai, amma gayyar ai take ce.
A'a ni. To barka da shigowa, ya gajiya?
Wallahi da godiya.
Ya kuma masu jiki?
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya ba su lafiya.
Kuma ranar daga Abuja nake.
Na sani. Ba muna ta waya da kai ba kai tsaye.
Kura na taho
Sai gurin ɗakin yaɗa taron. To barka da shigo, ai ka saba wannan ƙoƙarin. Harka ce ta matasa dama.
Kuma ya ci ai masa.
Ya ci, ya cancanta, uba ne na al'umma. Allah ya gafarta.
Ni babban abin da zan so na ƙara akan abin da kika faɗa shine.
Na'am.
Me na ƙaru da shi a lecture?
Gaskiya.
Wato abin da na ƙaru da shi da nake son na shaida wa jama'a shine, wato idan kana shugabanci, ko mutum ya yi ma ba daidai ba, akwai wani haƙƙin shugabanci da ya kamata ka sauke masa. Mutum ne ya zo ya je wuridinsa can, kamar yadda shi Mansur Datti Rufa'i ya faɗa.
Na'am.
Aka ce masa in ya rungumi sarki zai arziki. Ya zo ya dadime shi a ranar Juma'a. Aka tun daga kama shi ce kada su dake shi, a dai tafi da shi aji.
Me dalili?
Eh. Wataƙila fuskarsa ya gani, ya gane cewar wannan ba so yake cutar da ni ba.
Sai da na yi rikodin daidai gurin. Na ɗauki wannan kalaman.
Ta yiwu fuskarsa ya gani a matsayinsa na shugaba, ya gane a akwai dai abin da yake so, amma ba cutarwa yake so ba.
Tunda ba makami a jikinsa ko?
Ba makami, amma ya dadume shi.
Allahu akbar.
Ya kankame shi, ya yi amma dai ya ce musu kar a dake shi.
Allahu akbar, bawan Allah.
Sun ji ɗaya? Sannan da aka je ana bincikarsa, da aka gawo shugaban sai ce, bawan Allah, kai ko me muka yi maka?
Na'am.
Ya ce masa babu komai, talauci ne kawai. Ma'ana an ba shi lakanin yin arziki.
In ya taba shi zai arziki. Allahu akbar.
Kafin a kawo shi, danginsa sun zo. Sun faɗi cewar ba su da abin da za su ci. Mutumin nan ga abin da yana ma da ɗan taɓin hankali, kaza kaza kaza. Wataƙila ma kaɓa ma taɓin hankalin su.
Nan dai ya kubuta.
An ce har ta ashana sai da yasa aka ba su.
Ashana.
Wannan abar banza.
Wadda za su yi amfani da ita.
Allah kuwa.
Allahu akbar kabira. Allah ya ji kan mai martaba Sarki Ado.
Ba a tabbatar da mutumin nan daidai ko ba, a tun da dai iyalinsa suna cikin tashin hankalin rashin abinci, sai da ya ba su. Da ya fuskanci mutumin inda ya dosa. Ya dosa. Aikin ga shi kamar yadda Malam Mansur da Turfa'i ya ruwaito hadisin ko maganar, shine sai da ya bashi yanke talauci, ma'ana sai da ya bashi kuɗi mai yawa.
Wajibi haka ya ce, wallahi yanke talauci aka bashi. Wannan ko ba zai manta da wannan rayuwa ba.
Eh, ba wani kuɗi yanke talauci, amma kan salon kambamawa ne.
Na'am.
Ma'ana ya bashi kuɗi mai yawa.
Maƙudai. Wanda zai daɗe dai bai yi rashi ba.
Dan Abdul Qadir.
Allahu akbar, Allah ya gafarta masa. Sa dawi su ka iya ado. Sarki mai haƙuri.
Wannan abu ne da shugabanni za su koya. Ba kawai mutum ya zo don ya yi ma abu shi kenan ya zama shi ne makiyi ta ko'ina ba.
Kawai ka tozarta shi ko ka sa a tozarta shi don kana da iko. Ba halinsa ba ne.
Aka zo ruwaya magana ta biyu. Aka zo maganar wanda suka zo da bindiga suka yi ta harbe-harbe. Ba a harbe shi ba, amma an samu kwansan bullet a jikinsa har ya ji ma ciwo, tabbas an faɗa.
A wajen saukan nan.
Wani sauka?
Na ɗauka dan da aka je wajen saukan nan.
Saukar karatu ba?
Shine Yawwa, a Hausawa.
Na ɗauka sauka ko daga mota.
Eh, wajen sauka karatu.
Amma ba a rina wata ba ya faɗa cewar ya yafe wa kowa, shi ya yafe wa kowa.
Na'am.
Saboda haka wannan yana nuna miki cewar shugaba ne. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero shugaba ne. To ni waɗannan darussan, Hajiya Amina, su na ɗauka.
Na'am. Gaskiya ne da
Su kuma na ce in na zo nan ne ma sai na sauke su.
Wallahi da mafiya yawan mutane ma.
Domin duk wanda yake da nauyin shugabanci ya gane shugaba ba so ake ya zama mai riko ba. Ba so ake ya zama sentiment, ya zama yana da sentiment ba. A'a, an ce wane ya zage ni shikenan, to sai me?
Sai ka kulla masa yar gaba.
Eh, ko ka gwada ma kwanji.
Na'am. Ko ƙarfin iko.
Eh. Shi wannan da ya zo ma ba kai ya ce masa ba, malam me muka yi maka?
Allahu akbar. Tambaya yake.
Tambaya yake don ta yiwu ya ɓata mar ɗin ne.
Bai sani ba.
Eh.
To ta ina ma zai ganshe bata mai? Allahu ya alamu.
Rayuwa ce ai.
Allahu ya alamu.
Rayuwa ce ai.
Allah ya ji kansa da rahama.
To yanayin kallonsa ne yake ganin kamar harara ce. Zai je haushe ce a kullum mu muna gaishe ka kana abin misali nake baki.
Na'am.
Dan adam bayan da baya tunani.
Baka iya mai.
Saboda haka kai a matsayinka na shugaba ya kamata ya zama na kana da irin tunanin kowa. Shi sa sarki ke iya zama da mahaukaci, kuma shi ne shugaban masu hankali.
Haka kai bayani.
Wannan darasi ne babba. To mu koma inda muka bari.
Na'am. Barka da dawowa. Kuma mun ɗauki wannan darasin, kuma abu ne mai ban ƙaye gaskiya. Lokacin da yake bayanin, a lokacin da yake bayanin kaga yadda gurin ya ɗauki sowa gaba ɗaya, tafi aka ɗauka gaba ɗaya, maza da mata, yara da manya, saboda kowa ya saurara domin ya ji abin da yake faɗa ɗin, tunda kowa abin da ya kawo shi kenan. Ɗakin taron yayi cikar kwari, cika iyakacin cika gaskiya, alhamdulillah. Mun ga ɗan adam gaskiya, alhamdulillah.
Ai shi zarafi na sarkin Kano
ba wasa a ciki.
Ba zarafin 'ya'yansa bane.
Wajibi.
Ba zarafin 'yan uwansa bane.
Wajibi.
Zarafin mutan Kano ne.
Wajibi. Har da makwabta.
Duk wanda ka samu zaka ji yake abin nasa ne. Kuma duk babba Duk babba in dai yayi adalci, in dai yayi adalci to na kowa ne.
Zai samu mabiya.
Ba na mantawa, ba wai ziga nake ba, misali nake bayarwa. Lokacin da mahaifina ya rasu, a ƙa'ida in an je makabarta ana neman 'ya'yan mutum ko makusantansa su sa shi a kabari. To mu dai ba a yi mana ba.
Allahu akbar.
Wanda za su sa mu zo gurin ba ji suke mun fi su kusa ba, mun fi Kusa da shi ba.
ku saka din, kusa da shi ba. Allahu akbar.
Ko ji suke a'a suna da sauran duti da za su yi masa.
Allah.
Wallahi Hajiya Amina, ban zo kusa da gawan nan ba, ba a bani dama ba.
Allahu akbar.
Dole kowa ta kansa yake. To haka lokacin da sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya rasu, duk ɗan da kika ga ya kai Ya kai ga makararsa, to ba ƙaramin ƙarfi ne da shi ba.
Manzali. Gaskiya kan irin cikar kwarin da aka yi a wannan guri.
Kuma yana da ƙarfi, sannan yana da kama irin tasa, in bai ɗauko kamarsa ba, wanda suke jikin ba lalle wanda suka san shi ba ne, wallahi ba za su matsa masa ba.
Wallahi ba su matsa ba. Kawai fa makarar kaman tura ta ake fa, kaman tafiya take, kaman tura ta ake fa ranan nan.
To Allah da ya sa baki je gurin ba.
A ina gani, amma muna kan soro.
Yawwa, yawwa.
Wallahi muna kan soro da mu aka yi.
Ƙofar kudu.
Ƙwarai da gaske, wallahi akan soro, muna kan soro.
A ba sai kin rantsa.
Muna gani muna kuka da hawayen mu.
Na yadda.
A'a, wannan rana ai ba za mu manta da ita ba.
To mu koma inda muka bari.
To mun dawo, amma ba dan ya isa ba.
Kafin mu koma zan daɗe wa tsohon sakataren gwamnatin tarayya godiya.
Alhaji Yayala Ahmad.
Alhaji Mahmud Yayala
Yaya Ahmad, na'am. Fatan ya isa gida lafiya.
Dan uwa ne kuma yayi zumunci.
Allahu akbar, dattijan arziki.
Lokacin da na shaida masa maganar yana Jamus.
Na'am.
Ce in Allah ya yarda zai katse zai taho.
Wato daga Jamus kai tsaye taho. Allahu akbar. Saboda mahimmancin taron.
Kuma ya zo.
Ya zo. Ya ma yi jawabai masu gamsarwa.
Sannan ya ja kunnuwan mutane musamman a harkar da sarauta za ta ɗore ba ta yi tuntuɓe ba. In aka bi maganar Alhaji Yayala Ahmad za a kai ga gaci insha Allah.
Masha Allah, alhamdulillah. Allah ya saka da mafificin alkhairi.
Daga wannan da ya isa.
Allah ya ƙara girma.